Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi, daga cikin abin da zaka aikata bayan ka rasu, wato ya zamanto ladan yana samun ka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka rasu wani abu ka aikata, lada kuma yana ta biyo ka kana kwance a kabari. Yani wa hasanatihi ba'da mautihi. Annabi ya ce suna da yawa, amma sai annabi ya ƙirga ya ce mimma yalhaqul mu'min min amalihi, daga cikin abin da zaka aikata ladan ya same ka. Sai manzon Allah ya ƙirga abubuwa guda takwas a jere a hadisi guda. Yace na ɗaya, ilman allamahu, wani ilimi da mutum ya koyar. Amma kar mu manta, duk ilimin da kake fatan ka samu lada a kai, sai fa wanda kai da nufin dacewa da yardan Allah. Dan akwai mutumin da zai koyar da sana'a saboda shi a ce a garin babu kamar shi, to iya ladansa kenan aiko. Saboda ikhlasi shine gimshikin samun lada a kiyama. Don mutumin da bai da ikhlasi, to kar ma yi tsammanin zai samu lada akan wani aiki. Don haka mu dinga aiki ko muna tuna ikhlasi, ya zamanto muna yin abin ne domin Allah, sannan mu kara da addu'a Allah ya samu dace. Da farko, ilimi da ka koyar, kowane irin ilimi in dai na alkhairi ne ba na sharri ba ne, to wannan ilimi bayan ka mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dalilinsa lada yana isowa gare ka, wato a kwanciyar da kake a kabari. Sai manzo Allah ya ce na biyu, wa nasharahu, kuma ya yada ilimin. Yana nufin wanda ya yada ilimi, shi ma yana daga cikin abin da zaka aikata bayan ka rasu, lada na isa gare ka. Wanda hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala a nan, mutumin da ya yada ilimi, ai akwai hanyoyin yada ilimi da yawa, wanda musamman a zamanin yau, wanda ga hanyoyi na social media, maimakon wasu na yada fasadi, sai kai ka zama cikin masu yada wa'azi, masu yada abin da zai gyara tarbiyya, masu yada abin da zai amfanar da al'umma, ya zama kana cikinsu. Za ka ga matasa cikin ikon Allah, duk da cewar su turawan ba da wannan suka kirkiro abin ba aiko, amma Allah da ikonsa sai ya zama aka gane wato wata hanya ce wanda za a iya yada da'awa ta wannan hanyar. Manzon Allah ya ce na sharahu, hanyar yada ilimi ta kowane. Akwai wanda zai buga littafi, shi ma ya yada ilimi. Akwai wanda zai buga kaset ya rabar. To hanyoyi na yada ilimi suna da yawa. Saboda haka duk mutumin da ya wani taimako na yada ilimi, to bayan mutuwarsa yana samun kaso na ladan wannan ilimi da aka yada, saboda akwai gudunmawar shi. Da mutumin da zai sai lasifika ya aje saboda wa'azi, da wanda zai kawo microphone ya bayar saboda wa'azi, da wanda zai sayo kyamara ana ɗauka ana yaɗawa, kaga shi ma yayi ne da nufin ya yaɗa wannan wa'azin, ba shi yayi wa'azin ba, amma yana kwance a kabari ana kai mishi lada, saboda ta dalilinsa wani ya ji wa'azin. In ba don an yaɗa shi ma duniya ba, ba mamaki ilimin ya tsaya a wannan garin. Amma saboda wasu sun tsaya suka taimaka aka yada, manzon Allah ya ce to duk inda ilimin na ya tafi, duk wanda ya amfani da shi, kana kwance a kabari sai dai kawai kaga ana kawo maka bonus. Wannan ta ina ne? Ai baka ka manta, amma Allah bai manta ba. To ma kana rabbuka nasiya. Sai manzon Allah ya ce na uku, awwaladan salihan tarakahu, mutumin da ya bar dan ƙwarai. Duk hadisin da annabi ya magana akan an bar yaro, sai manzon Allah ya hada da salihan, saboda yaran da ake bari duka ba iri ɗaya ba ne. Wanda ya bar yaron ƙwarai, to yaron ƙwarai ta dalilinsa zai ta ganin alkhairi, saboda shi ya rasu bai samu damar yin wani abu ba, amma wannan yaron ta dalilinsa sai alkhairi ya ta tafiya kabarin mahaifi. Baya ga addu'a din, kaga yaron zai yi tunanin kai ya kamata in yi sadaka mahaifina, ya kamata in yi sadaka ma mahaifiyata. To idan yayi sadakan nan, ladar za ta isa ga waɗannan iyayen. Shi yasa annabi ya ce awwaladan salihan tarakahu. Anan manzon Allah bai ce yad'u lahu ba, ba kamar yadda hadisin ya zo a Sahihu Muslim ba.
Manzon Allah ya ce awwaladan salihan tarakahu, idan mutum ya bar dan ƙwarai to ya bar riba a rayuwarsa. Bayan mutuwar shi zai ta ganin alkhairi, saboda wannan dan ƙwarai din bayan addu'an da yake yi zai tafi, idan da hali ma zai gina masallaci, niyyarsa Allah ka kai ladan masallacin nan ga mahaifiyata. Zai gina makaranta, ya raba abubuwa na alkhairi masu yawa, saboda me? Saboda waɗannan iyayen. Saboda ka iyaye na kwance ga lada na isowa gare su. Na huɗu, annabi ya ce au mushafan warasahu, mutumin da ya bar gadon alqur'ani. Kaga shi alqur'ani ya ce ya bar gado, saboda in ka mutu ka bari za a raba gadonsa, amma barin alqur'anin kadai shi ma sadaqatul jariya ne. Wato wannan ya nuna komi talaucinka yi ƙoƙari ka mallaki alqur'ani ka aje a daki. Manzon Allah ya ce idan ka mutu ka bar alqur'ani to a dalilinsa ana aika maka lada a kwanciyar kabari, matuƙar ka bar gadon alqur'ani. Na biyar, au masjidan banahu, ko mutum ya gina masallaci. Na shida, au baitan libni sabili banahu, ko mutum ya gina gidan saukan baki. Kamar annabi ya hangi zamaninmu na yanzu wanda ba a yarda da kowane bako. Yanzu kaga idan aka ce an samu wakafi, dan zaka samu a gari idan mutum ya taho sai dai hotel. Saboda mun yi rauni ta gefen wannan hadisin. Manzon Allah ya ce idan ka gina gidan saukan baki, duk wani bako musulmi da ya taho gari ba sai ya je hotel ba, sai a kai shi wannan guri sai ya sauka. Akalla yana da gurin da zai sauka, saboda musamman kamar zamaninmu na yanzu wanda ba kamar da ba ne, kawai ka niki gari ka zo gidan mutum wai ka zo bakunci. Ta ba zai yadda ba ko? Saboda zamanin yanzu akwai kidnapping, akwai rashin yadda. Dama annabi ya ce abu na farko da za mu rasa shine amana. To amanar yanzu mun rasa ta. Dan uwa musulmi baka yadda da shi. Wanda a zamanin da komi dare bako ya zo gida sai a buɗe mai zaure. Amma yanzu bako ya zo bayan magariba ai za a ɗauka ɓarawo ne. To ko bayan magariba ya zo garin, idan akwai masaukin baki kaga zuwa zai yi. So idan ya zama mun gina masaukin baki, wanda akwai wasu garuruwa da sun yi ƙoƙarin haka, sun yi ƙoƙari sun gina masaukai na baki wanda in bako ya taho ba sai ya biya ba, kana zuwa ga masaukin bakin musulmai. Maimakon a ce idan bako ya taho a kai shi hotel ko a ce an rasa inda za a sauke shi, wanda babu shakka mushkila ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata kafa da za ta samar da wahala ga al'ummarsa annabi ya toshe. So amma ta wace hanya za a samu masaukin baki? Sai ta hanyar wakafi. Kaga masu dukiya da za ka ware dukiya ka sai fili a gina wuri isasshe ka ce wannan wakafi ne saboda saukan baki. Wanda ya fara yin sa a hukunce shine Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ya ce na bakwai, au naharan akrahu, ko mutum ya tona rafi, ya jawo rafi ya kai wani guri inda ruwa zai isa. Na takwas, au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi. Manzo Allah ya ce ko mutum ya fitar da sadaka yana da lafiya, yana da lafiya wa hayatihi, yana da lafiyarsa da ransa, ya fitar da wannan sadaka, ya ce yayi wakafin wannan dukiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talhaquhu min ba'di mautihi. Duk waɗannan ladan yana isowa gare shi a bayan mutuwar shi. Wannan hadisin riwaya ce ta Abu Huraira. Kaga annabi ya ƙirga abubuwa guda takwas, kuma hadisin yana sahihu targhib, hadisin 959. Allah ka samu iya riko da sunnar annabinka.